Inna lillahi! Wata 'yar fim ta yi suman baƙin ciki sanadiyyar auren Adam A. Zango. Malam Na Ta'ala yana cikin mawuyacin hali.
A ina suka haɗu? A ina ya ganta? Har suka fara soyayya? Tambayar da kowa yake a location jiya kenan. Wata ma tana ganin haka gubtawa da a wurin nan. Za ta ko acting ne, wai ashe aljanu take yi. Ta daɗe tana son Adam A. Zango, bai ma san tana yi ba. Sai da ta farfaɗo a can gefe ina ce, "Ke kwa lafiya bai wa Allah, mai isa me ki?" Sai ta ce mun, "Ai ni ban san Adamu zai aure fim ba. Da na tabbata Adamu zai aure fim, wallahi sai na nemi aurensa ko da tsiya ko da tsiya tsiya." Na ce, "A auren Adamu ai rabo ne, auren Adamu ai rabo ne, auren Adamu." Wato ita ta daɗe tana son Adamu, amma ita a tunaninta saboda ya ce ya fidda rai da aure da wani wane ne, yana ɗan abubuwansa da yake ɗan comedy ɗinsa da yake, domin Adamu mutum ne mai comedy, mutum ne mai kirki, mai nagarta, yana da kirki da karama. Sannan a cikin Kano ɗin yana da cikin mutanen wanda zan rufe ƙofa da su in sirri da su, kuma sirri bai taɓa fita ba. Adamu A. Zango, duk da ba labarinsa na zo yi ba, sai dai in ce congratulation, congratulation, congratulation Adamu A. Zango. Ina taya ka farin ciki domin ni kai dan uwana ne a wannan masana'antar, domin ka so ni lokacin da mutane suka guje ni, ka taimake ni a lokacin da na kasa samun taimako. Ni dan halak ne, ba zan manta ba. Akwai lokacin da muke dan abubuwan comedy din mu, kowa yana jin haushin mu, kake fitowa ka dora mana abin, ka tallata mu, domin baka da bakin ciki. Kowa zo dan ƙaramin haukansa da dan comedy ɗinsa, zaka zo ka taimake shi, kai wasa, kai dariya, ka ji daɗi. To haka dai kake kai rayuwarka, baka da bakin ciki. Ni na san wannan, baka da hasada, mutumin kirki ne kai. To abin da nake so da kai, wannan yarinya ka riƙe ta amana, ka riƙe ta amana. Ita ma kuma na kira ta ne mata faɗa sosai, na gaya mata darajojinka da ƙimarka da albarkar da Allah yi maka a rayuwarka. Sannan kai mutum ne mai kirki, kai mutum ne mai kirki. Ka riƙe mana wannan ya amana. Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa arzikinku, Allah ya haɗa arzikinku da wannan yarinya bijaya annabi da alƙur'ani. Ke kuma Munat, abin da zan gaya miki shine, kin ga wa'annan 'ya'ya, ki ɗauka cewa 'ya'ya naki ne, ba 'ya'yan mijinki ba ne. 'Ya'yan nan ke kika haife su a cikinki. Ki riƙe su bisa amana, ki rungume su, ki musu tarbiyya mai kyau. Na san ki kuma da haƙuri, masha Allah, baki da matsala, domin mun yi ƙungiya da ke mai gizo. Ba zan manta lokacin da Hajiya ta kawo ki ƙungiya, ta ce, "To ga 'yata na, ita ma ta fara fim," domin mahaifiyarta ma superstar ce a masana'antar shirya fim. Ta ba da gudunmuwa a wannan sabgar. Uwa jaruma ce, ita yar ma superstar ce, shi ma Adamun superstar ne, domin ita Muna ta fara fim ne a ɓangaren Arewa 24. Wata zo a replacement din wannan yarinya, ya sunanta ta cikin Arewa ɗin da aka cire ta, na mana sunanta. Ba zan manta da tarihin rayuwar Munat ba. An haifi Munat a unguwar Ɗorayi. Ta yi makarantar secondary school da primary da full a nan Ɗorayi ta yi. Kuma wanda ya kata shirin Kannywood shine Hamisu Michu, wani ɗan siriri haka mai alamar ƙoshi, edita ne kuma producer ne. Hamisu Michu shi ya kawo yannan yarinya Munat. Sannan kuma ta yi fina-finai manya kala-kala, amma kuma ta ƙara tashi a cikin fim ɗin Labari Na, wanda Yunusa Ma'azu isa ta kanan Yunusa, da kuma fim ɗin Garwashi, wanda anan ake ganin ta a yanzu dai a Garwashi ake maganin ta sosai sosai a Garwashi. Muna ta kasance yarinya ce mai haƙuri, mai sanin Allah, mai kunya, mai kawaici da kara. Dan duk ba ta faɗa sunayen mu, ce yayana, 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 ko in ce daughter, saboda muna mu'amala arziki da mahaifiyarta, domin ƙungiyar mu ɗaya a nan, ƙungiyar mai gizo, Hajiyar Ghana kenan. Mahaifiyarta kuma haifaffiyar Ghana ce, ita ce yar Ɗorayi, aka haife ta a nan Ɗorayi, ko ta yi tarbiyyar Islama da sanin Allah, ta yi ilimin boko daidai gwargwado. Duk makarantar ta ma a nan dai ja'in ta yi su baki ɗaya. Sannan an fara harkar fim cikin mutunci da karama da kunya. Tambayi da kowa yake kenan, a ina isanta, a ina suka fara soyayya? Ita dai ba ta zuwa irin wurare da yawa dai haka. Sannan shi kuma in ya zo Kano, daga masaukinsa sai location. To ko lamba waya ta isa mu, Allah shi ya sani. Aure kenan, Allah isa albarka. Wannan shi ake cewa, me ake cewa, dukan daka shi daka tankaɗan bakin rariya. Adamu nawa, Adamu nawa, Adamu nawa, mu da kuma tawa.
Ko in ce Munat yanzu taka, tunda ita amarya ce, uwa amarya tawa. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sanya alheri. Wannan biki, wannan biki ai namu ne wannan biki. Wato shi abin da ake cewa a ɓoye nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya. Da yawa auren yan fim yana mutuwa a wurin bayyana da muke yi. An dinga free wedding, ana rungume rungume, babu aure. Tun ana an fara zubda albarkacin auren. A zo gurin wani ana waƙe-waƙen habaici a status, ana a wani ne, kaga an bawa makiya ƙofa asiri ko ƙofar lalata aure. Amma irin wannan auren da ake na wuf ɗin nan, wallahi yanzu shi zai trending yanzu kwanan nan. A dinga ɗaurin aure makiya suna bacci, a dinga yin bikin ana komai da komai, kan makiya su farka su ce, "Kai, wai an ɗaura."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki masu kallo na yanzu a fagen sada zumunta. Za a yi mamaki, kamar yadda aka sani sunana Mato na Mato, mutane sun fi sani na da Malam na Ta'ala. Zan yi amfani da wannan dama yau 17 ga watan Agus shekara ta 2025. To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun. Ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ne lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dada ni Maiduguri, jigila dai iri-iri. To amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a gadon asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai Salaf da ɗalibansu, akwai Shi'a, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi mun daɗi ganin mu'amala da kowa. Duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana son ya amfani da wannan dama da wasu mukarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi, wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, malaman nan na addini, Allah, darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, Allah, su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka, malaman nan yanda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika mun da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari, zan yi amfani da wannan dama, akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangal wanda suka kira meeting na gaggawa, su ma suka haɗa mun kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda ne masa, na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na sa abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an ma allurar 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa alamun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a, kar ku gaji da taimako na da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ba ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai, duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a. Sun taimake ni ba dare ba rana, ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da ni shiga. Ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafaɗarsu su dawo cikin iyalansu. Jama'a, har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗinsa, ba abin da nake ci. Ga maganin tsada, Gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado. Wanda abubuwa. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani. Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Na gode al'umma, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Malam, amma addu'a zan koma zauna. Amin.